Haila na ƙara dawowa. Wannan sirri kuma sirri ne na janyau. Wannan sirri ne na janyau. Insha Allahu idan kai wannan sirrin za ka yi wa Allah godiya. Saboda jama'a da dama suna mana tambayoyi akan janyau, amma ban bada don a yi cuta ba. Yawwa, insha Allahu ana rubuta ya Ahmadul Jinni, ya Ahmadul Jinni. Za ka nemi ƙoyi guda uku, sai ka nemi gungun madara guda uku. To idan ka nema duk za ka nemi wani fari murfin wani abu hakan nan, ko murfin irin gora ta fici ɗin nan, ko gora ta duk dai gora ta lemuna nan za ka iya samun wannan murfin. Sai ka zuzzuba kaɗan kaɗan, ka zuzzuba kaɗan kaɗan, amma za ka zuba ma'ul warda a ciki kaɗan da ruwan Zamzam. To idan ka rubuta ya Ahmadul Jinni, ya Ahmadul Jinni ƙafa bakwai a gaban dubun nan, sai ka juya bayan 1000 ma sai ka rubuta. Yawwa, to za a samu dubun ne guda biyu. Idan ka samu dubun guda biyu, yawwa, to ɗaya za ka samu akwati sabo, sai ka nannaɗe ta, ka nannaɗe laya, za ka nannaɗe laya sai ka saka ta. Ɗaya kuma bayan ka buɗe bakin ƙoyin nan, ka ɗan huda shi, ka tsiyayi ruwan ƙoyin, to dama za ka yi wannan murfin za ka rufe. Ita ma gwangwanin madaran sai ka nemi wani abu sai ka toshe, dama guda uku za ka nema. To za ka je ka gidan tururuwa. Idan ka je gidan tururuwa, sai ka tona rami, ka tona rami a tsakiyan bakin gidan tururuwan. To za ka saka wannan gwangwamin madara guda ukun a zagaye, ka saka ka kafa su kamar murhu kenan a ciki, amma sannan ta ciki kuma har yanzu sai ka sa ƙoyin guda uku, sai ka jera su har yanzu. To a tsakiya sai ka saka layar. To kaga kenan ka kewaye da gwangwamin madara guda uku sun yi zaman murhu, ka kuma a tsakiyarsu kuma ka saka ƙoyaye su ma sun yi zaman murhu. A tsakiya shine za ka sa wannan laya ta 1000. Idan ka saka, to sai ka rufe bakin gidan tururuwan kawai sai ka tafi. Idan ka tafi kullum za ka na wurdin ya Ahmadul Jinni 7777 kullu yomin. Amma za ka nemi turaren shuhurul jinni. Kuma shi shuhurul jinni kala kala ne, amma ka samu ɗan Indiyan mai kyau ɗin. Saboda gaskiya ya kai wajen kala 15 ma wanda na sani shi shuhurul jinni. Amma ka samu ɗan Indiya mai kyau ɗin, idan ka samu mai kyau ɗin, to da shi za ka yi aiki ko da yaushe za ka shafa a jikinka, ka shafa a jikin carbinka. Za ka yi haka aikin har tsawon sati ɗaya. Insha Allahu idan kai tsawon sati, to za ka zo ka haɗa wannan 1000 na cikin sabon akwatin nan da 1000 na jikin na wannan gidan tururuwan. To sai ka shafa musu wannan turaren har yanzu na shuhurul jinnin. Idan ka shafa musu, to wannan ta gidan tururuwan da ita za ka tafi. Idan ka tafi da ita kasuwa, wannan kuma ta cikin akwatin za ka bata a cikin akwatin. To sai ka tafi da ita ka je ka kashe. Insha Allahu duk wanda ya karɓi wannan kuɗin ya haɗa da nashi, to kuɗinsa zai dawo gaba ɗaya. Wannan cikin akwatin za ka samu da 1000 nakan nan ta yo maka farauta, ta samo maka kuɗaɗe masu ɗimbin yawa. Amma da Allah a kula, banda cuta, banda ha'inci. Yawa mu dai mun bada sabili da yanayin jama'a, wannan suna bugowa suna tambaya, wannan ya bugo ya tambaya, wannan ya bugo ya tambaya, to shi ne muka cire. Hakika akwai sirrikan janyo kala kala, akwai sirrikan tasarifi kala kala, amma abin da ya sa ba ma sakewa, to yawanci gaskiya yayi yanayin aikin tasarifi ba a hannun kowa yake tahi ba, shine ya sa mu ma ba mu cika sakewa ba. Sai mai magana ni ne Sirrin Rasulullah wanda aka fi sani da Mai Turakar Yasin. Lambar wayata ita ce 07019971898, 07019971898. Allah ya taimake mu, Allah ya sa mu yi sa'a.